Usman Muhammad, ɗan shekara 23, shahararren mayaƙi ne daga ƙasar Chadi. An kama shi a cikin dajin 'Yan Tumaki na ƙaramar hukumar Faskari lokacin da yake wasan ɓuya da jami'an tsaro. An kama shi kuma lokacin da ake masa tambayoyi ya yi magana cewa shi ɗan ƙasar Chadi ne, kuma ya biyo ta Nijar. Zancen da ake ma bindigarsa da yake magana, yadda yake faɗa cewa tana nan a wani gari inda shi ya je ya ɓoye ta, ya san inda bindigar take, mai ƙirar AK-47. Gashi a hannunmu kuma muna kan bincike a kansa. Kai, ya sunanka?
Usman Muhammad.
Usman Muhammad, shekara ka nawa?
Shekara 22, illa ya dawo 23.
To, ga ka a Najeriya, me ya kawo ka?
Eh, Niger ne hito ni ina zuwa Chad ne. Sai na sun ka kame ni a can hanya.
A ina aka kama ka, a ina? An ce a cikin dajin 'Yan Tumaki a Faskari.
A'a. A wancan gari ne suna shi Fartidan wala shunu ana fa. Farizan wala.
To yanzu me ya shigo da kai Najeriya?
Ba hanyar nan na ni ɗauko ni ina
An ce daji ne muku zafi saboda ana ta harba muku bom. Kun kasa zama shine ka gudo jami'ai suka kama.
Kuma ka take nan.
To garin ya? Ina dabbobinka?
Raƙuma na ina kiwo su shekaru su ya ƙare na bar su can Niger.
To kuma me ya kawo ka Najeriya tunda dabbobinka suna Niger?
A'a, waɗannan na gwamnati na, ba nawa na.
To kaga kenan ka zo da niyyar yin wani abu, ka zo da laifi. Kuma ka ce ka iya harbin bindiga, an maka training na yaƙi.
A'a, training kan na sani, garde-fou na sani, rapport na sani.
Ƙwarai da gaske ka sani. To bindigan ka fa?
Bindiga ya zama
Haka ne bindiga. Bindigar tana ina yanzu?
Yanzu bindiga tana Toummo.
Baba ni da a yi mini aure. Na yi girma ne hankali, baba a yi mini aure. Baba a yi mini aure, a yi mini aure. Baba a yi mini aure, a yi mini aure. Baba na